Shehi babanmu ne, mu ma ganin su muka yi da mahaifinmu Maji Daɗin Kano, wanda duk abin da ya taso suna da kyakkyawa alaƙa, mu ma gada muka yi. Muna fata wannan zumunci zai ci gaba tsakanin gidanmu da wannan gida da dukkanin al'umma na shehi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya haɗa kan dukkanin iyalansa, kuma Allah ya kawo ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha ta Bauchi da jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya da baki. Jama'a, assalamu alaikum.
Thank you. Good afternoon. His Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, Bala Mohammed Kauran Bauchi, and the Executive His Eminence, Your Excellency, Senator Your Excellency, former all other protocols duly observed. The family led by Sheikh Ibrahim Usman Bauchi. I'm here with my brother, my colleague, His Excellency Senator Atiku Bagudu, Minister of Budget. Assalamu alaikum. We are here under the mandate, patronage of His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, to attend this important three-day prayer to condole with the family of late a much respected, renowned scholar, eminent religious leader, and community leader, not just in Nigeria, but across the world, an internationally renowned scholar that brought much respect to himself, to his family, and to Nigeria. We say to the family, our prayer is that what he goes forward to will be easy for him. The legacy that he has left behind will be maintained, will be built on. The family will remain strong, remain respected, and above all, that the example of his life, peace, humility, learning, communal spirit will be viewed and built upon by those of us left behind, so that the Nigeria that he lived for, the country of peace, of religious tolerance, and of security, and of prosperity, will be achieved. Thank you. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wakilan shugaban kasa kenan ya jawabi, ga kuma kai da Hausa, shi ya turanci, kai sai kai da Hausa. Wakilan shugaban kasa kenan guda biyu, ministan kuɗi yanzu ya yi jawabi da turanci, yanzu kuma na tsare-tsare zai yi jawabinsa da Hausa.
Zan fassara abin da ya faɗa. Mai girma gwamnan Bauchi, Ɗan uwana Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, da tsofaffin gwamnoni da suke nan, musamman shi Sanato Rabiu Musa Kwankwaso, Sanato Danjuma Goje, da Sanato da tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda, da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, da duk sarakunan da suke nan, Sarkin Bauchi da Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, da duk manya-manyan malamai, wakilan gwamnoni, musamman wakilan gwamnan Kebbi da sauran gwamnoni da suka turo, da manyan-manyan jama'a da suke nan duka, salamu alaikum. Kamar yadda abokin aiki na Wale Edo ya bayani, mun zo nan ne da umarnin shugaban ƙasa domin a yi wannan addu'a ta kwana 3 da wannan mahaifi namu, babban malami Sheikh Dahiru Bauchi. Kuma abin da ya faɗa da Turanci shine muhimmancin Sheikh Dahiru Bauchi bai misaltuwa, ba wai nan Najeriya ake magana ba, duka faɗin duniya. Ya ƙare da kiran hankali na cewa Najeriya da yake wa addu'a, wadda za ta zauna lafiya cikin aminci, cikin fahimtar juna, Allah ya sa ta tabbata ta dore bayan rayuwar shi, da kuma cewa a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda amini ne, masoyi ne, wanda Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya daɗe na yawa addu'a, yana ya daɗe na wa fata alheri, cewa Allah ya bashi aljanna, waɗanda ya bari ga baki ɗaya Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa kan gidan nan. Alladhina yahmiluna al'arshi wa ma hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yastaghfiru allazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir allazi واتبع سبيلك وقنا عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. آخر الدعوى وأن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, an ji jawabi kenan na wakilan shugaban kasa, minista na tsare-tsare. Yanzu mai girma Sanata Goje, tsohon gwamnan Gombe, shi ma zai gabatar da jawabinsa yanzu. Kuma bayan nan, kafin nan, akwai wakilan a Birnin Kebbi da suka zo, mutum 25, gwamnatin Kebbi da masarautar Gwandu, wanda kwamishina na addinai yake jagoranta su nan wajen Kwankiyar. Muna roƙon wannan saboda wannan zai taimaka, da hannunsa ya rubuta wannan Alƙur'ani. Muna roƙo mai girma gwamna a yi wannan aiki. Akwai wani littafi kuma da muka yi shi wanda muka faɗi matsayoyin shi, wato kasa'is da Allah ya masa guda 100 lokacin da ya cika shekara 100. An yi shi da Larabci, za a mai da shi da Hausa da Turanci. Shi ya muna roƙon gwamnati ta shiga ta buga wannan abu. Allah ya saka da alheri. Za mu yi jawabi da mai girma sanata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Dr. Bala Muhammad, masu girma sabbin gwamnonin Kano, Rabiu Musa Kwankwaso, da ƙanina na Isa Yuguda, mai martaba mai alfarma Sarkin Musulmi da kuma Sarkin Bauchi, ministoci, mai ma ɗa ne ga Maulana. Kamar yadda gwamnan Bauchi ya yi jawabi cewa shi Maulana ya da hannu wajen zama sanata da gwamna, to ni ma Maulana ya da hannu dumu-dumu da zama na gwamna da kuma zama na sanata. Saboda haka wannan rashi ba na 'ya'yansa ba ne kawai, ba na mutanen Bauchi ba ne kawai, kamar da aka faɗa, na jama'ar Najeriya ne gaba ɗaya Da kuma musulmi ma duniya gaba ɗaya. Amma musamman mutanen Gombe, a matsayinmu na 'yan uwa ga mutanen Bauchi, kuma shi ma Maulana ɗan Bauchi ne, amma ya raba kafa da kuma ta ɓangaren Gombe. Muna cikakken ta'aziyya wa 'yan uwanmu da wannan rashi da aka yi. Kuma ba zai dogon jawabi ba, ina so Allah sa su riƙe shugabanci da ya da ubansu ya riƙe, kuma Allah ba mu zaman lafiya, zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya, mai da kowa zo lafiya daga ko ina, daga nesa, wasu daga Senegal, wasu daga wasu ƙasashen Afirka, wasu kuma daga wurare ko ina Najeriya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Allah gafarta musu, Allah ramsa.
Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da dama, ya ce akwai sanatanmu na Bauchi ta nan, Sanata Shehu Buba, an ba shi minti 1. Bayan shi na to sarki ya kara masa nasa minti 1, mai alfarma Sarkin Musulmi. Bayan shi kuma akwai Alhaji Bala Wunti, shi kuma zai yi godiya. Daga nan sai akwai General Gumi, shi ma zai yi. To ga tsohon girman Birnin Kebbi, mai girma gwamna ya ce ya riga ya jawabi a maimakon su kuma kowa.
Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai alfarma Sarkin Musulmi, masu girma wakilan shugaban kasa, ministan kuɗi, ministan budget, da mai girma tsohon gwamnan Bauchi Malam Isa Yuguda, da babban yayanmu mai girma tsohon gwamnan Kano Sanata Dr. Rabiu Musa. A matsayina na sanata an kira ni, ni ma in faɗi na albarkacin bakin. To ina amfani da wannan dama a madadina na sanatar wannan yanki kuma sanatan shi Maulana marigayi uba kaka a gare mu. Ina tarayya da duk jawabai na alkhairi da aka yi a kansa, wanda mai girma gwamna ya yi da kuma wanda sauran masu wanda suka yi maganganu, duk ina tarayya da shi. Koshin lafiya cikin aminci, to Allah ya mai da kowa gida cikin koshin lafiya cikin aminci. Daga ƙarshe ina godiya ni ma kan kaina a madadina na sanata da gwamnatin jihar Bauchi da kuma manya-manyan baƙi da suka taho aka samu halartar wannan jana'iza, shi mataimakin shugaban kasa da kuma shi mai gida da Wazirin Adamawa da duk wanda suka zo, muna musu fatan alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Mai alfarma, muna godiya, muna godiya. Allah ya mai da kai Sokoto lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babanmu. Ina so in tsaya a kan protocol ɗin da aka yi establish saboda time. Na ji bayan sarakuna shugabanni duka da kuma musamman Khalifa
Amsa, barka da.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, in yi wannan gaisuwa dukkanmu na gaba ɗaya.
A he ba he an yi azahar.
Kuma da na zo wannan jana'iza ba ta tuna mun komi ba sai jana'izan marigayi ba
Daina mana.
Wajen yadda mutane
Ba za ka hana ni ɗaukan abin da kuma zai mai aiki.
Da alhini, sun rasa ina za su sa kansu saboda babban rashin da aka yi. A lokacin nan ina tunawa martaba wanda yake garin Sarkin Musulmi yana Canada, ya yi waya ya yi muna gaisuwa. Kafin in isa wajen wayar, saboda lokacin waya ɗaya ce a gida, sai da aka yi ta buɗe hanya ya gabatar da kai gare ni, domin kai ɗana ne, saboda haka ba wanda zai kawo ka wajena, kai za ka kawo mun kanka. Kuma yanzu ma da Allah ya ɗauke mana shi, na kawo kaina in yi wannan gaisuwa a madadin shi tare da 'ya'yan shi duka. Abinda kawai na lura, Alamar shi da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi abu ɗaya ne, kuma ya zake a kai. Wannan shi kaɗai shahara ne. Muna fatan akan wannan ikhlasi nasu, Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya yafe musu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa alherin da suka yi duka kada ya ɓace. Sun yi kama da ayar Qur'ani gaba ɗaya da ta ce yusari'una fil khairati wa hum biha sabiqun. A tsakanin su wannan shine nake ganin alama a tsakanin su, kuma in muka fahimce shi haka za mu fi amfana da abin da suka yi mana da suka bari kuma a baya. Allah ya taimake mu riƙe wannan a mu, kuma ya haɗa kan musulmi, ya haɗa, ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ya saka da alheri. Yanzu za a ba Alhaji Bala Wunti da godiya, sai a cika addu'o'i. Wanda zai fara addu'a shi ne wakilin mutanen Senegal, sai Abdullahi Cisse. Sannan za mu ɗauki ɗan Sheikh Ibrahim Saleh zai addu'a, sai kuma wakilin mutanen Borno, Khalifa zai addu'a, wanda su fito daga waje kenan, sai kuma a ga daga cikin zuwa cikin gida.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, Mai Martaba Sarkin Bauchi, wakilan shugaban ƙasanmu Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ably represented by Wale Edun and my senior brother Atiku, sauran tsoffin gwamnoni, sanatoci da dukkan 'yan uwa malamai, musamman shehunai. Muna muku barka da zuwa wannan godiya. Abinda zan yi abu kaɗan ne, godiya aka ce ne. Amma kafin yi godiya ina son yi roƙo mai martaba. Abu na biyu, mai girma gwamna, kai uba ne ga ƙasar nan. In kaga an ce an bar ‘ya'ya a raye 82 da jikoki wanda ba ya kiyasta su, dole ne ka tsaya ka haɗa kawunan mutum, ku kira mu hanya da gaskiya. Godiya zan fara ne a madadin iyalan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muke da wakilinmu Khalifa da dukkan sauran 'yan uwa na jini da 'yan uwa na almajiranci da kuma dukkan wani wanda yake tare da Maulana, wanda sun fito daga ƙasar Morocco da Senegal da Algeria. Na miƙa godiya a madadin mu mutanen Bauchi. Na uku shine, a duk wanda ya san Maulana ya san shine ya kafa markazi. Daga markazi kuma ta haifar da makarantu guda biyu. Akwai Muhammadiyya, akwai Bakariya. Mu ɗaliban markazi da ɗaliban Muhammadiyya da ɗaliban Bakariya muna miƙa wannan godiya a madadin. Godiyar nan kuma shi, ya Allah, muna roƙonka, dukkan wanda ya zo ya taimaka wajen wannan jana'iza da ta'aziyya, Allah ka bashi lada. Allah ka bashi lada. Muna roƙo, muna godiya, ya Allah madaukakin sarki, ka yafe Maulana, ka yafe Maulana kurakuransa. Mu da ya bar mu na baya, Allah ka haɗa kawunan mu. Allah ka bar mu a tafarkin musulunci, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu, Allah ka ja musu hannu. Muna roƙo, muna gode maka. Shugabanninmu, Allah ka ba su daman yadda za su shawo matsala da muke samu na rashin security. Muna roƙon Allah ka shiga mana, ba don wayonmu ba, ba don halinmu ba. Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo mana ci gaba. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Ya Allah, ya Ubangiji, muna roƙonka. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ربنا آتنا المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah, yanzu kai tsaye za mu shiga cikin addu'o'i da girma gwamna, wanda yana gwada mana alaƙar Shehu da kowa da kowa, sai yana da kowa lafiya, yasa da aka yi da jama'a. Yanzu wanda za mu fara da shi, kamar yadda aka faɗa, akwai wakilan Senegal suka dawo Bauchi, wanda kowa ya san alaƙarsa da Shehi, Alhaji Adamu Aliyu Walin Bauchi, shi ma zai yi. Walin Katagum, ai mun karɓe shi a Bauchi, zai yi. Amma yanzu ga Masu Abdullahi wanda ya mana jawabi yanzu, Alhaji Bala Wunti, shine ya gina mana wannan masallaci da ake.
Allah ya biya.
Alhamdulillah, wanda ya mana addu'ar nan dan Sheikh Hassan Cisse ne, limamin Kaula a marigayi, ya wakilci Kaula a gaba ki ɗaya. Yanzu kuma za mu je wajen shi ɗan aminin Maulana Sheikh, wanda shi wasiya shi ne mai sallah, kuma shi ne mai sallah din, shi ne Sharif dan Sharif Ibrahim Saleh. Kafin nan kuma
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم أنت القائل: لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. اللهم إنا شهدنا إلى عظمة عظيمة أن تلحق هذا العمل وتجعله له نورا في قبره. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة، يا سيدنا يا محمد، إنا نتوجه بك إلى ربنا في جميع حوائجنا الظاهرة والباطنة لتقضى. اللهم إنا مولانا الشيخ عثمان بوتي رضي الله تعالى عنه. اللهم ألهمنا الصبر والسلوان في فقدانه. اللهم اجمعنا به عند خير الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك.